Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda insha Allah yanzu zan ƙoƙarta na shiga na duba ta. Domin mu ma da kamar wuya mu ƙara kwana ɗaya a asibitin nan. Da ko kin kyauta. Sun ɗau lokaci kafin Balki ta tafi tana yi wa Aliya fatan samun lafiya mai ɗorewa. Bayan tafiyarta Mama Yalwa ke tambayar Mama Karima waye bai da lafiya. Wallahi wata ƙanwar maƙociyarmu ce ta haihu. Amma abin bai zo da rai ba. Allah ya bata lafiya ya bata rayayyu nan gaba, amin. Lokacin da Mama Karima za ta je duban Mairo, Aliya ta ce za ta je. Daga farko har Mama Karima ta hana Mama Yalwa. Ta ce su je tare, ko ba komi ta samu ladan duba mara lafiya, sannan za ta motsa jikinta. A duniya a kowane hali ka riski kanka ka gode wa Ubangiji. Ba ƙaramin tausayi matar ta ba wa Aliya ba. Duk ta yi wani iri, ga yaron da ta ƙwallafa rai mai sama ya karɓi abin shi. Ya Allah ka ji ƙan mahaifanmu, ka yafe musu kurakuransu, ka haskaka kaburburansu, ka yalwata makwancinsu. Ya Allah, duk uwar da ta rasa ɗanta ko ‘yar da ta rasa mahaifiyarta, Allah ka ba su haƙuri da juriya. Ka ƙara azurta su da wasu ‘ya'yan masu albarka waɗanda za su ji ƙansu ko bayan sun tsufa, su yi musu addu'a ko bayan mutuwarsu. A zuciyarta take wannan addu'ar yayin da idanuwanta suka cika da ƙwalla tana kallon Mairo. Waje ta fito domin ba za ta iya ci gaba da kallon halin da sauran mara lafiyar ke ciki ba. Tana gun tsaye wani ɗan rainin hankali da ya biyo ta wurin ya so ya fara takura mata, sai da ta canza guri. Ya zaga duk wanda yake tunani da saka ran gani, amma ko inuwarta bai gani ba. Room ɗinta ne kawai bai shiga ba. He is trying of this thing. Tafiya yake but bai san where he is trying to go ba, just kawai zuciyarsa ce ke jagorantarsa. Kamar an ce ya ɗago kansa ya kalli kudu. Idanuwansa suka sauka a kan bayanta sai niƙaf ɗinta da yake hange daga gefe. Wani irin sanyi ya ji a cikin ranshi, a yau zai kawo ƙarshen komi ya huta. Zai ga abin da ya shige masa duhu. Slowly yake tafiya yana tunkarar gurin da take. A yanayin da take ji a zuciyarta da gangar jikinta, tabbas yana kusa da ita. Ta duba hagu da dama bata ga kowa ba, amma zuciyarta na tabbatar mata cewa yana kusa da ita domin wannan yanayin a kansa kawai take jin sa. Ya yi 30 second yana tunanin ta ina zai fara kuma me zai ce mata. He don't want to ta yi false think a kansa, abu guda yake buƙata, ganin fuskarta. Ba tare da tsayawa dogon nazari ba ya yi using da abin da heart ɗinsa ta gaya mishi. Kamar daga sama ta ga hannun mutum daga baya an cire, ko na ce an fincike niƙaf ɗinta. Ba tare da ɓata lokaci ba tana waiwayowa ta sauke yatsunta biyar a fuskar wanda ya mata wannan aikin. Bi ma'ana ta wanke shi da mari. Kamar glass na ce ko walƙiya haka fuskar ta bayyana a cikin idanuwansa. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninsu. Fuskarsa ɗauke da abin da ko shi kansa ba zai iya tantance menene ba. Ruɗu, al'ajabi, mamaki, shock, kokwanto duk ya shiga ciki. Hakan ma wacce ta yi marin ba tare da ta yi niyyar hakan ba. Kallonta yake da duka attention ɗin shi har cikin zuciyar shi. Shi da ke buƙatar haske daga duhun da yake ciki sai ga shi ya ƙara afkawa duhun da ya fi wanda ya fito ciki. Da ƙyar ya samu damar motsa lips ɗinsa ya ce, "Amra." Kallonsa take a zuciyarta ta ce, "Kai ne?" Waiwayawa ta yi domin ta ga wa yake kira haka. Ta ga ba kowa a kusa da su, kenan da ita yake. Jin sunan da ya kira ta da shi da kuma kallon da yake mata, fuskarsa ɗauke da mamaki da kuma alamar tambayoyi. Duk da cewar tsayuwar na yi mata wani iri, bata saba tsayuwa da maza haka ba, ballantana shi da take jin wani abu idan yana kusa da ita. Ga shi kusancin nasu ya yi over. A hankali cikin sanyayyiyar muryarta ta ce, "Ba sunana Amra ba. Ka yi haƙuri da marin da na yi maka a bisa kuskure, ban san dalili ko hujjarka na son ganin fuskata ba, amma ka sani wannan abun da ka yi kuskure ne. A zamanance ko a addinance bai dace ba ka." Bata ƙarasa ba ta yi ido huɗu da Mama Karima da yake ita ke facing hanyar ɗakin. Can ta tsinkayi muryarta mai tsada.
Can ta tsinkayi muryarta mai tsada. A hankali ta amsa na'am, tana ɗauke idanuwanta daga kan Mama Karima. Ta ɗaura su a kan yalwatacciyar fuskarsa mai cike da kwarjini da ke gabanta. Idanuwanta ne suka shiga cikin nasa waɗanda suke kan kyakkyawar fuskarta. Kallon da bai wuce na saƙon 5 ba ta yi masa tare da raɓawa ta gefen shi. Ta wuce cikin takunta na nutsuwa, ta nufi gurin Mama Karima. Ga ni mama. Wani kallon Mama Karima ta yi mata kafin ta ce, waye wancan? Waiwayawa na idanuwana suka sauka a kan bayan shi, yana nan bai motsa ba, sai dai ba a ganin fuskar shi domin ya ba da baya. Ban san shi ba. Ba ki san shi ba kika tsaya magana da shi? Shiru na yi. Ba mara kunyar yaron nan ba ne? Kallon ta ne domin ban fuskanci wane yaron take nufi ba. Kamar ta karance ni na ji ta ce Kabir. Kamar saukar aradu haka na ji sunan nasa ya sauka a kaina, Kabir. Na maimaita sunan a zuciyata, me zai kawo yayan su Batul gurina? Me ya alaƙar mu da har zan tsaya magana da shi? Wata zuciya ta ce min to shi wancan kuma kuna da alaƙa ne da kika tsaya maganar da shi? Na yi saurin kawar da wannan tunanin a raina ba tare da na ba wa zuciyata amsa ba. Kallo na take, mai yiwuwa ta fuskanci yanayin da na shiga ko kuma a'a. Idan ma ta fuskanta ban san ya za ta fassara shirin nawa ba. Ko shi ne? Na tsinkayi muryarta tana tambaya, ni ma kaina ban san shi ba, kawai tambaya ta yi. Na samu kaina da ya mata ƙarya, idan na ce gaskiya zan faɗa me zan ce, cewa zan ya bincike min niƙab domin ya ga fuskata? Menene dalilin sa na yin hakan? Bata ce min komai ba ta fara tafiya, na bi bayanta. Ban fuskanci niƙab a fuskata ba sai da idanuna suka fara yawo a kaina. He cannot believe abin da idanuwansa suka gane masa, ya rasa me zai yi. Brain ɗinsa ta daina working. Abin da ya gani abu ne da ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba. Wannan abin ya fi ƙarfin a kira shi da gizo. Ta yaya hakan ta faru? Kuma ta yaya hakan ta kasance? Dama Amra na raye? Ina niƙaf ɗinki? Shiru ne na rasa amsar bata, ba abin da ya faɗo a raina sai yanayin yadda ya cire min niƙaf. Kin yi shiru ba ki ce komi ba. Wata yarinya ce na haɗu da ita bayan na fito daga ɗakin, shi ne ta nuna min tana son abin da na rufe fuskata da shi. Shi ne kika ba ta? I, kin kyauta. Ta ƙarasa tana shiga cikin ɗakin da aka kwantar da ni. Tsaye na yi ba tare da na shiga ba, tambayar kaina nake me ke damuna? Anya ni ce kuwa? Wannan ce ƙarya ta biyu da na yi a yanzu yanzun nan. Sam wannan ba ɗabi'ata ba ce, me yasa na yi mata ƙarya? Ni ma kaina na rasa wannan amsar. Ba za ki shigo ba ne? Na tsinkayi muryarta, a hankali na taka ƙafata na shiga ɗakin. Ya ɗau lokaci yana tunani wa zai kira, wa ya kamata ya kira. A ƙarshe ya danna lambar Ammi. Har yanzu yana cikin kokwanto, yana buƙatar wanda zai fita da shi. Ringing ɗaya zuwa biyu Ammi ta ɗaga kiran ba tare da ya tsaya sallama ko gaisawa da ita ba, cikin kamulalliyar muryarsa wacce bata bayyanar da yanayin da yake ciki ba ya ce, Ammi, ashe Amra na raye bata mutu ba? Kamar saukar guduma haka wannan tambayar ta sauka a kunnuwan Ammi. Shiru ta na wani lokaci har sai da ya ƙara maimaita tambayar tasa. Dogon numfashi ta ja ta sauke kafin ta ce, wace Amrar kake magana a kanta Haidar? Amrar da kika sani Ammi. Wannan Amrar nake nufi. Our lovely Amra. Gyara zama Ammi ta yi sannan ta ce, which kind of question is this, Aliyu? What comes into your mind? Why are you asking this question alhalin ka fi kowa sanin amsar? No Ammi, I don't know anything a wannan lokacin. Ba abin da nake buƙata face amsa. Me yasa kake son mayar da hannun agogo baya ne? Ban ga fa'idar wannan zancen ba, Amra ta riga da ta tafi. No Ammi, Amra tana raye, na ga Amra da idanuwana. Are you out of your sense? Amra ta mutu sama da shekara 10. What kind of rubbish you are saying? I'm okay. Ina cikin hayyacina. I'm not talking rubbish. Trust me Ammi, da gaske nake, na ga Amra yanzun nan. One minute. Kai wannan maganar da umminka. A'a, thank God. Kada ka yi gangancin yin haka. Did you hear me? Okay, but honestly na ga Amra. Relax, where are you now? Hospital. Ka je gida ka sha maganinka ka samu ka huta na wani lokaci. Za ka dawo normal, gizo ne kawai, stress ne yake maka yawa. That's why.
Ba haka ba ne. Idan ba haka ba ne yaya ne? Cewa fa kai ka ga wacce ta mutu sama da 10 years. Hankali ba zai ɗauka ba, a kwanakin nan kana yawan tunaninta kamar baya. Shi yasa take maka gizo. Ga shi ba ka samun isasshen hutu. Ammi, I don't need argument, Haidar. Just do what I told you. Okay Ammi. Ka tabbatar da ka wuce gida yanzun nan. Insha Allah. Good, zan kira ka video call fa. Yanzu zan tafi Ammi, Allah ya tsare hanya, amin. Shiru ya yi. Me yasa Ammi ta kasa fuskantar sa ne? Wannan abun ba gizo ba ne. Kamar kowane lokaci da gaske ne ya ga Amra. Da idanuwansa ba kokwanto a ciki. Ya sani stress ya masa yawa a kwana biyun nan, amma kafin ya shiga wannan stress ɗin ya yi tozali da idanuwanta. A kowane yanayi ko hali yake ciki ba zai manta da Amrarsa ko kamanninta ba. Abin tambayar a nan shi ne me ya kawo ta Sokoto, a ina take rayuwa? Ina ta shiga tsawon waɗannan shekaru? Da hannun shi a gaban idanuwansa aka saka ta a kabari. Yaya hakan ta kasance? Wani sashi na zuciyarsa na gaya masa gizo ne kawai don ya saka Amra a zuciyarsa ne. Yarinyar take masa kama da ita. Amma da ya ɗaura idanuwansa a kan niƙaf ɗinta da ke hannunsa, fuskarta sai ta ƙara bayyana. Ba ya son ya saɓa umarnin Ammi ne, da sai ya koma gurin wannan yarinyar, ƙila idan ya yi mata picture ya tura wa amminsa ta yarda da maganarsa. Kalamanta suna cikin kansa da zuciyarsa, duk da cewar lokacin da ta faɗe su yana cikin shock, amma sun isa inda ta aike su. Abu guda yake so shine fahimtar su kamar ba a yaren Hausa ta yi su ba. Ya kasa fahimtar ko da kalma ɗaya. Shi kanshi ya san yana buƙatar hutu domin ƙwaƙwalwar shi ta koma daidai. Amma kuma ya san komai adadin hutun da ya samu, wannan fuskar ba za ta sauya ba. Anwar zaune yake cikin motarsa yana sauraron abokinsa Misbah da yake sanar da shi cewa matuƙar bai sanar da cousin sister ɗin shi abin da ke cikin zuciyarsa ba game da ita, ko yanzu sai ya rasa ta ba tare da ya ankara ba kamar wancan lokacin. Ba na ƙi sanar da ita ba ne, ina da niyyar hakan, amma abin da nake son ka fuskanta har yanzu tana cikin raɗaɗin abin da ya faru ita. You know yanzu haka tana hospital, me za ta yi tunani a kaina idan na bijiro mata da soyayyata? One month fa da fasa aurenta. Za ta ɗau lokaci kafin ta ƙara amincewa da wani namijin da sunan soyayya. Kar ka manta she is totally break up. Zai ɗau dogon lokaci before raunin zuciyarta ya warke. Maganarka abin dubawa ce abokina, kamar yadda tawa take abin dubawa, amma ni ina tsoron ka rasa ta ne a karo na biyu. Tun tana 12 years kake ɗawainiya da soyayyarta. Ban san wane hali za ka shiga ba, but if you tell her ko ba ta yi accepting na soyayyarka ba yanzu, alal aƙalla ta san kana son ta kuma abin zai tsaya a cikin zuciyarta. Ka rage wani aikin. Kai fa ka ce min yayar mom ta zo baka tsoro. Ta so. Kai fa ka gaya min yayar mom ta zo baka tsoron ta nisanta ka da yarinyar? I mean ta ɗauke ta ta tafi da ita. God forbid, hakan ma ba za ta faru ba. Baffa ba zai bata Beauty ba, ba zai bari ta nesa da shi ba. Insha Allahu Beauty mallakina ce. Allah ya sa hakan. Hakan shi ne fatanmu. Umma Hadiza zaune take cikin ƙuryar ɗakinta ita da aminiyarta Hinde suna tattaunawa. Hinde na tambayar Umma Hadiza, ya ake ciki? Kin yi amfani da shawarar da na baki? A to ni an gaya miki ina son ya ne? Ki saka ranki a inuwa, aure tsakanin Abubakar da Binta tamkar an yi an gama ne. Wallahi matuƙar ni Hadiza ina numfashi. Shi yasa nake ƙara son ki aminiyata, yauwa ba ni na sha. Ya kuka ƙare da waccan matar tasa Azima? Kin ga har kin sa yanayina ya sauya. Ni fa ko sunanta ba na son ji. Afuwan Aminiya, yanzu dai fara bani na sha. Ya ko za mu ƙare da ita? Kawai na zuba mata rashin mutunci da kashedi ne kamar yadda muka tsara. Matuƙar tana son kar na tsine wa mijin nata, ta saka ya ƙara aure, ma'ana ya auri matar da na zaɓar masa. Kina ganin ba za ta bijire mana ba? Kai ina, ta ma isa? Ai ba za ta yi wannan gangancin ba domin ta san me ake nufi da tsinuwar uwa ga ɗanta. Kar ki manta fa 'yar Islamiyya ce. Haka ne fa, suka tafa tare da saka dariya. Abubakar fa, kin masa maganar? Me ya ce?
A'a, ban kai da masa zancen ba, amma na sanar da shi a waya ya zo gida ya same ni da daddare, ina son magana da shi. Allah ya ba mu sa'a ya yarda. Ni tsoro na kar Malam ya hana shi auren Binta, gashi ta ƙwallafa rai ga soyayyar Abubakar. Na fa faɗa miki kar ki samu damuwa. Ina nan fa. Matuƙar ni ce na tsuguna na haifi Abubakar, to ki tabbatar da cewa sai an yi wannan auren. Dole na nuna wa jama'ar gidan nan ni ce na haifi Abubakar, ba wani ya min naƙudar shi ba. Sai na nuna musu ina da iko da shi fiye da yadda suke tunani. Ta ja numfashi sannan ta ci gaba da cewa Malam kuma bai isa ba, aure sai Abubakar ya ƙara. Ai ni ma da ya tashi min kishiya ba wanda ya hana shi. Ina nan ban rage shi da komai ba ya tashi. Don haka yadda ya auri mata biyu haka ɗansa zai yi, ai sunna ce. Cikin farin ciki Hinde ta ce bara na koma gida na ba wa Binta labari, ban san irin farin cikin da za ta yi ba. Ku fara shirye-shirye domin ban son auren ya ɗau dogon lokaci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.